Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech. So kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa a nan wurin, gashi nan wurin, kowa an bashi 2200, kuma wannan 2200 din duka kyauta ne da kuke ganin ta a nan wurin. Babu wanda ya sanya ko sisin shi, wannan 200 din kyauta ne ake bada ta. So za mu shiga cikin bidiyon domin ku ga yadda take. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Da farko dai, a wannan tasha tamu na daɗe ban kawo wato Naira platform ba, saboda yanayin yadda suke suna guduwa da sauri kuma mutane ba sa mai da profit nasu. So dalilin da yasa har na kawo wannan Amita din, shi wannan Amita din tamkar wani irin part time work ne zaka yi a ciki, amma dai kuma sai ka yi depositin kuɗi. Minimum deposit da ake a cikin wannan Amita din shine a 5300. Idan ka registration na farko, a first registration, za su baka a 200 a cikin account naka. Sai dai wannan 200 din ba za ka iya kai komai da ita ba, saboda bata ma kai daidai yadda za ka fara aiki da ita ba. So kamar yadda kuke gani, wannan shine cikin Amita. Idan na buɗe maku shi kamar haka, za ku ga cewa platform ne wanda wannan platform din genuine legit platform ne, wanda zan gwada muku evidences na abin da yasa na ce genuine ne. Sannan kuma duk wanda yake da kuɗi ya ga cewa zai iya yi kai tsaye, ka je kai depositing cikin wannan Amita din domin ka fara gudanar da harkokin kasuwancinka a cikin shi. A kafin mu wuce, zan shiga cikin Telegram channel namu domin in gwada muku wasu evidences a kan wannan Amita din. Sannan kuma idan mutum ya ga cewa ya yadda zai iya zuwa ya depositing, za ka iya zuwa ka yi. Idan kuma ga cewa baka yadda ba, za ka iya ka je ka ƙara faɗaɗa bincike domin ka tabbatar da gaskiya abin da muka faɗa. Sai dai ku sani, ba mu fiye kawo platform wanda ba mu tabbatar da mun bincika shi ba, ko kuma ba mu sanya kuɗin mu a ciki ba da sauransu. Kamar yadda kuke gani a nan wurin, wannan office ɗin Amita ne wanda ke Lagos, wanda kuma akwai evidences kala-kala da muka samu kafin mu zo mu bidiyo akan wannan. Na ɗan kwana 2 ina magana akan Amita, ko kuma ina cewa zan kawo platform, Naira platform, amma ban kawo ba sai da na ƙara tabbatarwa, na ƙara bincike, na tabbatar da cewa suna da office ɗin, sannan kuma a business ɗinsu legit business ne. Idan ka tai haka, za ka ga cewa a nan ma dukkanin da cikin office ɗinsu ne, wanda kuma wannan office ɗin nasu Lagos yake. Idan kana ɗan uwa wanda ke Lagos, za ka iya ka duba address ɗinsu, kuma za ka iya ka tura ɗan uwanka ya je duba maka domin a tabbatar maka da cewa office ɗin yana nan, kuma sannan suna nan tare da ma'aikatansu. Idan ka tafi nan wurin ma, shi ma za ka ga nan duk cikin abun ɗin da ya shafi office ɗinsu ne. So wannan kuma abun ɗinsu ne, Special Control Unit Against Money Laundering. A kamar sun yi a registration da hukuma ta EFCC ne akan business ɗinsu, wanda kuma kaga wannan ba ƙaramin abu bane ba.
Kamar yadda kuke gani, bayan ka yi downloading application a cikin
Kuma zaka iya ka ɗauki ga code nan wurin, akwai code a nan wurin, zaka iya ka buga code ɗin da kuma RC, RN da CS number nasu, shi ma duka zaka iya ka je portal ɗin a wato EFCC ka buga shi, zaka ga information ɗin su ya zo. Kafin nan wurin kuma, so bari ku ɗan kallo ta short video ta cikin office ɗinsu da komi da komi.
Cikin shi da sauransu.
Hello everyone, beautiful staff and friends.
Here mistake, sun sanya email address wanda
Here's our office space at Amita, located here on the island.
sun yi So kamar Sanya nawa a
This is Grace. Say hello. And here's the walkway.
Online Tech.
This is Victoria, one of our staffs too. Victoria, say hello.
So kamar yadda kuke gani,
Yes, this is our conference Here we're going to have a lot of meetings with the staffs and everybody.
a wannan kuma wurin Shi zaka ɗauko ka sa invitation code.
Here's the office of one of the senior managers. And we also have another conference room, which is here. So tell a friend to tell a friend.
So da kai wannan kawai sai
You can visit the office now.
Nan wurin ka tabbatar da wannan wato referral code ɗin da muka sanya a
So kamar yadda kuka gani a cikin wannan bidiyon ta gabata, za ku ga cewa office ɗinsu ne suke nuna, sannan kuma ga wasu daga cikin ma'aikatan su wanda suke aiki, wanda har suke ce masu su yi magana. So wannan kadai ya isa evidence wanda mutum zai iya tsayawa ya fahimta, ko kuma ka je ka ƙara faɗaɗa bincike da kanka domin ka samu gamsuwa. Sannan kuma a Amita ɗin nan an gwada withdrawal ba ɗaya ba biyu ba. Wannan withdrawal ne aka gwada, gashi na wurin kuma yayi successful. So wannan kenan. So idan ka taho kuma, za ka ga cewa yaya za ka kai registration da Amita, sannan kuma ya ake depositing, sannan kuma nawa ne za ka iya ka sanya, kuma nawa ne za ka iya ka cire a wato minimum withdrawal. So da farko dai, idan ka shigo cikin Telegram channel namu, idan ma baka cikin Telegram channel namu, za mu aje link ɗin Telegram a ƙasan wannan bidiyon, sannan kuma za ka iya ka shiga a wato Telegram, kamar alal misali na ka shigo Telegram, akwai wurin search a nan, kawai za ka taɓa nan. Kana taɓawa, kana iya kawai ka rubuta a wato Kaita. Kana rubuta Kaita Online, a alal misali Kaita Online kamar haka.
Idan kun kalla yanayin feature ɗin shi ko da ko kuma in ce ko Satoshi da aka yi
Da ka rubuta Kaita Online, kai tsaye za ka ga cewa gashi nan wurin zai fito maka Kaita Online Tech. Wannan shine wato Kaita Online Tech asalin namu. Za ka ga muna da subscribers 320,000. Wannan kuma chat room ɗinmu ne, chat room ɗin da za ka iya kai mana magana ko da ka ga wani abu wanda kake so a wato mu gaya maka akan shi. Wannan kuma ba namu ba ne ba, wato wasu ne kawai suka sata suka je suka yi, wanda idan ka shige shi kamar haka za ka ga cewa ba abubuwan da muke sawa ba ne ba a ciki. Mutane da dama suna zuwa suna satan yanayin sunan a channel namu, suna zuwa suna buɗewa domin kawai su zalunci mutane. Don haka wannan ba tamu bace ba. Kamar yadda kuke gani, suna subscribers 8,000, sorry, 859, wanda kuma mu wannan ba tamu bace ba. So abinda za ka yi mu, dan Allah in ka gani, kawai ka zo ka danna wannan wurin report. Kana danna report nan wurin, ka sa kawai fake account, sai kawai ka tura musu, shikenan. Insha Allahu a inda ana haka, to Telegram kwata-kwata za su hana su su buɗe account da mai irin sunan mu. So za mu ci gaba da bidiyon mu. Yanzu idan kana so ka registration, kawai zaka shigo nan wurin ne, ga link ɗin nan, kuma zan aje shi a ƙasan wannan bidiyon domin kai. Da ka danna kan link ɗin kamar haka, kawai zai tafi da kai ya kai ka cikin browser ɗinka wacce kake amfani da ita. Idan kai ka cikin browser ɗinka, za ka cewa kawai wannan code ɗin zai zo tare da shi. A nan wurin zaka sanya number wayarka, nan zaka sanya password ɗin da kake so, nan ma za ka ƙara sa password ɗin da kake so. Kawai sai ka danna wannan wurin a click register. Kana danna click register, insha Allah zai maka registration ba tare da ɓata lokaci ba. Da ya buɗe maka, zai kawo ka wuri kamar irin yadda ya kawo na haka. Idan ka taɓa nan wurin, ga wani wuri nan wurin me. In ka taɓa wannan me ɗin, za ka ga ya buɗe maka nan. A akalla ina tunanin za su sanya maka wato ₦200 a wannan wurin. Idan suka sa maka ₦200, wannan kyauta ne. Za ka ga cewa ko referral link ɗinka ba za ka iya ɗauka ba har sai ka riga ka yi depositing. So yanzu idan ka riga kai haka, sai ka zo kawai za a tafi ta ɓangaren recharge ne. So kafin mu tafi ɓangaren recharge, me ya kamata mu duba? Za mu shiga wurin wannan calculator din domin in muku calculating ko nawa kai depositing, sannan kuma nawa za ka iya ka samu a kowace rana, saboda kamar task ne ake yi. Idan na taɓa nan wurin calculator, za ku ga cewa yanzu alal misali ina da ₦50, ko kuma in ce ina da ₦5,000. To sai na sanya ₦5,000 a cikin Amita nawa, kamar alal misali haka, sai a ce a kwana ɗaya, sai kawai ka danna nan wurin. In kana irin VIP 1, shin nawa zaka samu? Kawai sai ka danna wannan wurin calculate. Kana na calculate nan, zai baka cewa idan kana da ₦5,000 a cikin Amita ɗinka, kai task a rana ɗaya zaka samu 200. To idan kuma kana da, alal misali, ka sanya 10,000 a cikin Amita naka, saboda minimum deposit ɗinsu shine 5300, shine minimum deposit, saboda idan za ka yi depositing za su ɗauki percentage na deposit, sannan kuma withdrawal ma za su ɗauki percentage na withdrawal, saboda dan ka tabbatar da cewa wannan business ne mai kyau kuma legit business ne wanda zai daɗe. Sannan kuma duka duka profit ɗinsu bai wuce 4% suke badawa ba. So kaga yanzu alal misali 10,000 kasa, sai kawai ka danna calculate. Idan ka danna calculate, za ka ga cewa in kana da 10,000, a kowace rana za ka samu ₦400 kenan. So alal misali a yi kwana 18, idan aka yi kwana 18, za ka ga cewa Ka samu 7,200, sannan kuma 10,000 ka tana nan.
hanya biyu ce dama. Ɗin da muka aje a cikin
Idan kuma alal misali aka ce ka sanya a 20,000, za mu lissafa 20,000, kawai sai ka danna calculate, za ka ga cewa akwai 14,400. So wannan 14,400 ɗin, ka sani fa, profit ɗin wai account ɗinka, kuɗin capital ɗinka yana karuwa idan ka je kuma kai order, shi ma kuma abin ɗinka yana karuwa. So ba zai zama lalle wai kullun 400 za ka samu ba, sai dai yau idan alal misali kana da 10,000, sai kai task ka samu 10,400, to gobe za ka ga cewa idan ka yi, alal misali, ka samu 10,000, to bari ka sanya kuma 10,400, kaga za ta baka 10,400 a rana. Kaga still ₦16 ta ƙara ƙaruwa. So haka duk kuɗi suna ƙaruwa, kuma kai ma profit ɗinka yana ƙaruwa. So wannan kenan. So abu na biyu da zamu tafi shine ya za ka yi ka zo kai a recharge. Za ka taɓa wannan wurin ne kawai, gashi nan wurin recharge. Kana taɓa recharge kamar haka, zai buɗe maka nan, sai kai danna nan wurin nawa kake so ka sanya. Alal misali a ce ina so in sanya 10,000, kawai sai in sanya 10,000 nan haka. Sai in zo, za ku ga cewa gashi nan wurin minimum top up dole sai ya kai 5,300. In dai minimum top up ne, ƙarancin abin za ka iya sanyawa ₦5,300. Kada ka je ka sanya 5,000 kaɗai, kada ka je ka sa 5,200, kada ka je ka sa 5,000 kai ko naira ɗaya ke bata cika ba. Ka tabbatar da cewa inda za ka sanya, ka sanya a 5,300 Ko kuma ka sanya abin da ya fi 5,000, ya danganta da irin yanayin ƙarfinka. Amma dai zaka iya sanya tun daga wato a 5,300 har zuwa 50,000 zaka iya ka sanya a cikin VIP1, kuma zaka yi da shi, kuma insha Allahu zaka samu riba, kuma zaka cire kuɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. In cikin kwana 18 za ga cewa a kayan mai da kuɗinka kaninka. So idan ka yi zan nan wurin, sai kawai ka taɓa wannan wurin. A kana taɓa nan wurin, alal misali haka, sai kawai ka zo ka taɓa recharge. Da ka taɓa recharge, zaka ɗan bashi lokaci, zai tafi da kai a wato ya buɗe maka inda zaka je recharge. Za ku ga cewa gashi nan ya buɗe maka. A nan sai ka zaɓa da me kake so ka yi. So na recommending mutane ka sanya da katin nan, in dai kana da kati ATM, kawai ka sa da kati nan wurin. Kana sawa da kati, kowa ya san da ka sa, zai kawo maka ne ce ka sanya katin ka, nambobin katin ka nan, ka sanya expiring nan, kuma ka sa abin da ke baya. Kawai zaka danna continue. Daga nan zai kai ka inda za a turo maka OTP. Shikenan, insha Allah za su cire kuɗin su. Sannan idan kuma kana so kai da transfer, sai ka danna nan wurin switch, sai ka danna, sorry, ka danna pay with transfer. Shi ma za su baka account number, Wema Bank da sauransu. So amma dai na recommend din mutane a yi amfani da kati so that insha Allah ba za a samu wani damuwa ba. So wannan kenan. So yanzu akalla alal misali a ce ka je ka yi depositing, ka yi komai da komai, da ka dan bashi lokaci ya dan daɗe, za ka ga kuɗinka sun zo nan wurin. Sannan kuma nan ɗinka za ka ga kuma VIP1. Idan kama a ce da ka sa daga 1,000 ne, sorry, kama ka sa daga 5,300 ne zuwa har 50,000. Idan ka sa irin 51,000 kuma, zai tashi da kai daga VIP1 zai kai ka VIP2. Yanayin samun shi ne, percentage ɗin ne aka dan bambanta between VIP1 and VIP2. So yanzu alal misali a ce ka sanya kuma ka riga ka sa VIP1 ɗinka, kawai sai ka danna wannan wurin work. Kana danna wannan wurin work, za ka ga cewa ya kawo maka nan. Sannan kuma zai buɗe maka nan, za ka gana maka buy, saboda kuɗin da ke ciki sun kai darajar wa'anda za ka yi wannan. A VIP2 ɗin nan kuma dole sai kuɗinka sun kai 50,000 da irin ɗaya da biyu, sannan za ka iya kai amfani da shi. Shi ana ba da 4% ne, 4.5% a kowace rana. Shi kuma wannan ana ba da 4% a kowace rana. So yanzu ka tashi, sai ka zo ka taɓa nan wurin. Kana taɓa nan, alal misali haka, sai kawai ka danna wannan buy ɗin, sai ka ƙara danna buy, sai ka taɓa nan. Duk kawai da abin da ka ga dama za ka taɓa akan product ɗin haka. So haka za ka yi ta yin wannan har sai ka yi. Akwai order 20 da ake yi kowace rana. Kowace rana za ka yi order 20 kamar yadda kuke gani ina yi. Kowace rana kawai za ka rinka yi. So da zaran ka gama, za ka ga za su sa maka profit ɗinka tare da kuma abin da ka samu duka gaba ɗaya, da capital ɗinka da profit ɗinka. Saboda kuma ko da yaushe za ka iya kawai ka cire, ba sai ka jira 24 hours ba ko wani abu. Duk lokacin da kana da buƙatar ka cire, za ka iya ka cire kuɗinka tare da kuma profit ɗinka da ka samu. So wannan abun fa ba kawai abu ba ne wanda za a ce wai kawai platform ne ba a ma san su ake da shi ba. Platform ne wanda a kasuwa ce wacce gashi nan akwai mutane waɗanda suke da ita a Lagos suke, sannan kuma suna da physical office, suna da branches. Sannan kuma akwai 'yan fina-finai da suka yi masu talla akan wannan, 'yan Nollywood actors wanda ke Nigerian films sun masu talla akan wannan a platform din, wanda kuma insha Allah za ku ga cewa yanzu 20 order ɗina ya kare. Za ku ga cewa 20 order ɗina ya kare. To shikenan, kawai sai in koma back. Akwai nan wurin history, za ka ga cewa duka ga orders ɗin da nake yi nan wurin. Akwai unpaid, akwai undone, akwai complete. Alal misali wannan za ku ga cewa gashi nan wurin unpaid, wa'anda ba a kai ga an biya ni ba ne ba. Wa'annan kuma undone, wa'anda su kuma yanzu suke tafiya, su ma za a kai. Wannan kuma complete, su ne orders ɗin da an riga an sanya mun, an yi order ɗin, an yi komai da komai, kuma an samu riba ta. So yanzu alal misali da na dawo nan wurin me ɗin nan, za ku ga cewa tun yanzu, saboda duka order ɗin bai ida ba, amma gashi nan wurin nan kuɗi na ya riga ya ƙaru. So wannan kenan. Idan kuma kana so ka yi referral, ba za ka iya referral ba, dole dole sai ka yi registration kuma ka yi recharging, sannan za ka iya kai referral. Za ka zo ka taɓa wannan wurin kawai invite. Idan ka taɓa nan invite, to za ka ga cewa a nan sai kawai za ka ga invite nan. Idan kai baka kai ga recharge baka taɓa wannan invite ɗin, to ba zai buɗe maka ba. Alal misali ni kuma saboda na yi recharge, so kun ga cewa zai buɗe mun lafiya lau. Suna da dokoki kala kala wanda ya kamata mutum ya kiyaye. Akwai team da komi da komi, wanda za ku ga cewa yanzu akwai almost 20 people ƙarƙashi na. Sannan kuma kowa an ba shi 200 a wannan wurin kyauta ba tare da ya sanya ko naira ɗin shi ba. So wannan haka tsarin yake. Za ka ga cewa kowa an ba shi 200 free kyauta a cikin wannan tsarin. So yana da kyau da kyau da kyau ka tsaya ka duba domin ka fahimci yadda abin yake. So idan wannan shine farkon zuwan ka tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sabin bidiyo mu da zarar mun ɗora.